Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 39. Wata irin rayuwa muke gudanarwa ta soyayya da ƙauna mai tsayawa a zuciyar masoya. Asadiq ya zama nawa, ni ma na zama tashi. Ya maida ni 'yar gata a cikin mata, kuma ya sa na fara tunanin na yi ma sauran mata zarra. Hasiya, zan kula da ke. Zan zama bangonki mai kare ke daga dukkan wani abin da zai kawo miki kunci ko damuwa. Kalamansa kenan ko da yaushe, kuma na aminta da shi, domin komai na muradin ƴa mace Asadiq yana yi min shi. Na ƙara ƙiba, kulawa Asadiq ya sa na buɗe, har rama wuya na ya fara cikewa. Haka Ramatu ta riƙa faɗi lokacin da ta zo wajena. A Fati ta fi kowa farin cikin ganin na samu kwanciyar hankali. Amma ma daga can ɓangaren tana sanin labari na, hankalinta ya kwanta. A darƙayya ma ta zo ta gani, sai da ta yi mamaki, saboda ni kaina na san na sauya kamar ba wancan Hasiyar ba. Yanzu ko su Ummi ba sa gabana, soyayyar mijina ta ishe ni komai, tunda bai taɓa bari na na yi kuka ba. Su ma sun kula da haka, sai suka shiga taitayinsu. Gwara ma maman Sulayat muna shiri da ita, tunda ita bata kyamace ni ba. Alhamdulillah kawai zan ce a cikin shuɗewar shekara ɗaya da rabi, wanda ya daidai da shekaru 2 da wasu watanni da aurena da Asali. A zuwa wannan lokacin ni Hasiya Mamman Kona na riga na san Ubangiji ya gama yi mini dukkan wani gata a nan duniya. Ya bani rai da lafiya, sannan ya bani kwanciyar hankali, nutsuwa da cikar zatin aure a tare da ni. Sannan ya turo min namiji tamkar da dubu, Asadiq, wanda ya kasance wani kafaɗa da nakan saukar da kaina a samanta cikin kuka ko dariya. In dariya ne shi zai taya ni mudara, in kuma abin kuka ne shi zai taimake ni ya share min hawaye na. Zaman aure dama Hausawa sun ce zo mu zauna ne, sannan kuma sun ce zo mu saba ne. Ba zan ce ina cikin farin ciki 100% ba. Akwai ƙananan matsaloli da ba su kai ma a faɗe su ba. Asadiq ya gama min komai a wannan duniyar, tunda ya tsamo ni daga cikin ƙuntatacciyar rayuwar da nake ciki. Ya raya zuciyata da abin ƙawa da soyayya, ya kuma nuna min ni ma kamar sauran mutane nake, wanda Ubangiji ya halicce su tare da tarin ni'imominsa. Asadiq ya yi sanadiyar da na manta da rayuwata ta baya gaba ɗaya. Na fuskanci farin cikin da ke tare da rayuwata. Yanzu Asadiq na sona, sannan yana son farin ciki na. Kuma bukatuna daidai misali in bai fi ƙarfinsa ba, yana cika min su. Ya maida ni 'yar gata sannan 'yar lele, wacce nazarci duka yayi na sa an miji da gidan aure. A wace shekara ce ya saka ni na zana JAMB. Daman SSCE ɗina ta yi kyau, ba da matsala, duk da ya lura karatun bai wanda dame ni ba, amma bai damu ba. Ya zaunar da ni ya nuna muhimmancin ilimin 'ya'ya mata a wannan rayuwar. Da taimakon kalaman ƙarfin gwiwarsa da aljihunsa da ƙoƙarinsa, da fara karatu a Federal College of Education da ke Zaria, da kuma amincewarsa ko na ce zaɓinsa na fara karatu a kwalejin a sashen Biology Computer. Da farko ina ganin wahalar karatun, amma kuma jajircewa a Sadiq ya saka na fara jin daɗin kasancewa ta cikin ɗaliban kwalejin ta Zaria, mai ɗauke da ɗalibai mabambanta daga garuruwan faɗin ƙasar nan. Duk abin da ban gane ba shi yake zaunar da ni ya koya min har sai na gane. Sannan ɓangaren kwamfuta ba ni da matsala, babu abin da bai sani ba na kwamfuta. Yanzu haka muna hutun ƙarshen shekara ne, in mun koma za mu shiga NCE 2. In muna da karatun safe tun da ragula nake yi tare muke fita, ya sama min abin hawa. Sai na wuce shi ma yake tafiya wajen aikinsa. In kuma aka tashi na samu abin hawan da zai kawo ni har gida, yana bani isasshen kuɗin mota tare da kuɗin kashewa. Amma wani lokacin in ce masa kuɗin yayi yawa. Rana ta kawai yake baya cewa komai. Da abubuwan da suka faru na farin ciki ne a rayuwata. Amma ta yi rashin lafiya, mun je har gidan Malam Mamma tare da Asadiq, ya gaida Amma da Adda. Sai dai bai kwana bai dawo, ya banni na kwana biyu tare da Amma. Sai dai muka dawo tare da Sa'ad da Fati. Sannan ita ma Amma ta zo garin Zaria sau ɗaya ta duba mu. Kwanan ta uku a gidan Adda Fati ta sauka. A zuwan ne ta tara mu gaba ɗaya, ta yi mana nasiha mu nemi dangin babanmu mu yi zumunci da su. In muka ce za mu yanke zumunci Allah ba zai ƙyale mu ba. Sai muka nuna mata cewa ai su ma ba sa neman mu. Sai ta fashe mana da kuka da cewa in aka ji lahira mahaifinmu ita zai makaicu tunda bata nuna mana muhimmancin ahalinsa ba. Ta wure mu da kada mu damu su ba su neme mu ba. Mu sani suna da haƙƙin zumunci a kanmu kamar yadda mu ma muke da shi a kansu. Ruwanmu ne in mun ga dama mu sauke wannan nauyin. Da wannan nasiha nata ya saka muka fara zuwa wasu sha'anin nasu. Ni saboda makaranta ma ba kasafai nake shiga ba, tunda tun farko ina da wani baƙin fentin da ba kowa ke iya rabana ba. Kuma Asabar da Ladi tare da Asidik muke cinye su a gida, da fita siyan kayan kwalama a kantuna kantunan Zaria da Suya Spot, har sun gaji da gane kamannin mu. Restaurant ko sun samu bakin aljihun Asadik sai yanda suka yi da shi. Tunda na lura da shi, shi namiji ne mai son fita irin wajajen nan tare da matarsa. A lokacin ya siya min kayan alfarma kala-kala a wajen maman Suhailat.
Da dogayen riguna, takalma da hijabai. Bana shiga banza, sannan duk wanda ya gani ya san ina cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ballantana da duk ya siya min dogayen riguna na wajen Maryam's Egyptian a baya, masu kyau da yare. In ina saka su sai na zama kamar Balarabiyar ƙasar Saudiya saboda hasken fatata da ya ƙaru, tunda ina samun ababen gina jiki. Sannan abin mamaki, na ƙara ƙiba na cika, kamar ba ni bace wannan hasiyar daga shi duk ya bayyana a jikina ba. Mun taɓa zuwa bikin yaron Baba Tanko, wanda 'yan uwa da dama da suka ganni sun yi ta mamakin ganina da irin sauyin rayuwar da na samu. Su a zaton suna can cikin wulaƙantacciyar rayuwa ne. Har babu ta Lagos sai da ta yi maganar canzawa ta. Gogonku na ko ba kunya ta tambaye ni wani miji nake aure. Murmushi ne ban ba ta amsa ba, sai yadda ya ce ta ba su amsa da cewa ma'aikaci ne kuma yana karatu. Na san suna ta mamakin canzawa ta, kuma suna ta mamakin ya aka na iya zaman aure kuma wani abin bai samu mijin ba. Tunda suna tambayar shekara nawa da auren nawa. Adda Fati ta ce shekaru 2 da wani abu. A fuskar sun kasa ɓoye mamakin su. Baba Tanko da ya shigo ya gani, har na gaishe sa bai iya gane ni ba. Sai da ya shiga ciki aka masa bayani sannan ya iya gane ni. Da ya dawo zai fita, kai tsaye kalle ni yana faɗin, "Hasiya, ko baki bace Hasiya ba?" Ina murmushi nace, "Ni ce baba." Kai tsaye ce, "To to to. Amma nace ba za ki ci ba za ki tafi ba ko?" Na san abin da yake tsoro, shi ya saka ban damu ba, na gida masa kai. Kamar yadda ya ce, ban jima ba na tafi, ni ta share hawaye a cikin adaidaita. Duk da haka ba kowa yake zama kusa da ni ba, sai ƴan uwana da suka zame min dole. Ban ga laifin Baba Tanko ba, tunda har yau mijin Addar Ƙayya in dai yana gida ban isa na shiga masa gida ba. In kuma na shiga sai dai in baya nan. Da na fahimci zuwa na kawo ma 'yar uwata matsala, sai na ɗauke kafata. Rabona da gidan tun wani zuwa da na yi tare ƙofar gida, ya ce ba zan shiga masa gida ba. Ne ƙoƙarin kada na nuna na ji zafi, amma sai da na nuna haka, da na koma gida kuka na fashe ma Asali. Shi ya tallashi na ya ƙara cusa min yakana da ikilasi a cikin zuciyata, ya kuma ƙara sanar da ni cewa jarabawa ce. In ne wasa da tauhidi to zan gaza har a wajen Ubangiji. Da nasiharsa da shawarwarinsa ya sa yanzu na daina damuwa da ire-iren waɗannan ƙananan abubuwa. Na mai da hankali na wajen karatuna. Ban ɗauka bayan Ramatu zan ƙara yin wata ƙawa ba, sai gashi shiga ta kwaleji na haɗu da wata Safiya Ahmad. Group ɗinmu ɗaya da ita, kamar wasa sai gashi mun saba har mun zama ƙawaye. Ita ƴar unguwar ƙaya ce, sannan ita bata yi aure ba. Abin da ya sa ma muka saba, ita ta fara nuna tana sona da ƙawa, sannan ga ta da hankali da nutsuwa ga ƙoƙari, shi ya saka sai na aminta da ita muke ƙawance da juna. Ta san ina da aure, ta kuma san inda nake zaune, amma bata san wani labari a kaina ba. Asadi kuma bai taɓa ganin ta ba, sai dai yakan ji sunanta a bakina, tunda baya zaman gida sai weekend saboda aiki da kuma karatunsa. Ko matan gidan yanzu bana bi ta kansu kwata-kwata. Duk da yanzu Ummi ce kaɗai, Fadila sun tashi, amma kafin tashin sai da suka rabu uwa ka ubanka da juna ita da Ummi, faɗa har da shigan mazajen su cikin maganar. Ranar da suka yi tsayen ina gida har da dambe, ina gefe ban ko raba su ba. Maman Sulayat ce ke raba su. Faɗan magana ce ta tsegumi da ƙananan maganganu. Da cewar ita Fadilan Ummi ce ta je gari tana yawo da cewa wai tana jin ihun ta ranar daren farkonta, sannan ta ce kuma tana jin ihun mijinta in suna kwanciya aure. Wani tudu wani gangare Fadila ta ji labari, shine ta zo ta tada bala'i. Daga gani dai ba gaskiya a lamarin Ummi, tunda ta ce ita ma Fadila ta ce mijinta ba shi da ƙarfin mazantaka. Tun daga yanayin sa wuyansa kamar mariƙin lema. Abu kamar wasa kamar abin dariya. Sai gashi sun haɗa suna ta tona ma kansu asiri da mazajensu, kuma daga gani suna zama ne su yi hira. Dan ba suka yi kace-kace kamar wasu yara. Maman Silent na ta ce min na zo mu yi rabo, ne baya. Ni ba ma a wannan gidan ba, na riga na san irin wannan abubuwan na gidan haya tun zaman mu a garin Samaru. Su kansu kwanaki can gidan da muka zauna, da na je kwanaki gaisuwar Maman Salihi, mahaifiyarta ta rasu. Ramatu ta gaya min na biya mata muka je gidan tare. Shine zuwa na na farko tun bayan aure na. Gidan duk ya watse, Kaltuma ta tashi ita da Maman Boy. Su ma an ce faɗa ne ya haɗa su kaca-kaca, abin da ya ba daɗin ji ballanta na gani. Shi yasa nake yayi kaina da mutanen da ke zama a gidan haya. Sannan na san duka tarin ƙalubalen da mata ke fuskanta a zaman gidan haya. Bayan Fadila ta tashi an saka wata ‘'ya'yanta biyar, sai Ummi ta koma kamar jaba saboda yadda take ɗare-ɗare da mutane, ba halin kuma ni ta dawo min bayan ta san abin da suka yi min. Duk da taso hakan amma kwata-kwata ban bata fuska ba, saboda sau ɗaya maciji ke saran mumini. Ba zan ƙara sakin da wata za ta shiga jikina daga baya kuma ta tozarta ni da ƙaddara ta ba. Yanzu babbar waya ce ke hannuna ta kamfanin Infinix. Sai dai har ƙaramar wayar tana hannuna. Ita ɗayan layi na ke jiki, sai kuma ita ya siya min layin Airtel nake amfani da shi saboda makaranta. Sannan na ce masa ina son na fara kasuwanci kuma ya bani goyon baya, amma ya ce na bari mu samu jari mai tsoka tukunna. Ina zaune a wani yammacin Alhamis, tunda muna hutun makaranta ne, ina tunanin wani irin ƙalubale na taɓa fuskanta a zamana da Asali.
Na duba na hango, na kasa hango ko ɗaya, sai wata matsala guda ɗaya da ta fara ce min tuwo a ƙwarya. Abu na farko shine da gaske ne na fara fahimta a Sadiq na ɓoye min wani abu. Duk yadda muka zama rufin asirin juna, bai yadda a kira su a waya yi ta a gabana ba. In dai yana tare da ni to wayarsa tana kashe ni, sai dai ko in ya fita daga gidan, sannan yana yin wasu abubuwan marasa gaskiya. Na fara fahimtar bai gaya ma 'yan uwansa na ƙauye ya aure ni ba, tunda har yau bai taɓa haɗan da wani nashi ko a waya ba. Sannan na yi na yi har na gaji, bai taɓa kai ni garinsu ba. Daga nan sai na fara fahimta akwai wani abu, tunda ai yana zuwa ganinsa akai-akai, kuma yana kawo min tsaraba ya ci daga kakarsa. Amma ya ƙi amincewa da ya kai ni na gansu. Har na gaji da tambayoyin sa'ad da Fati, na zauna na sharara musu kare cewa ai ya kai ni na je na ga ahalinsa. In ma na ci gaba da matsa masa sai ya sauya fuska, kwata-kwata ya nuna baya son maganar. Abin na damuna, kar ya zo mu fara tara zuri'a a samu matsala fa. Tunda can kwanaki na fara zargin ko ina da ciki ne, ganin watanni 3 ban yi batan wata ba. Ina shirin yi masa magana sai kuma na ga period ɗina, daga kuma watan bai ƙara min tsallake ba. Sai na watsar da zargin cewa ina da shigar ciki ne. A yanzu haka ko wata ɗaya Sadiq bai cika da samun wani aiki a garin Abuja ba. Ya tafi sati 3 bai zo gida ba. Mun yi magana da shi ya ce min sai ya gama sanin kan wajen gaba ɗaya ko zai fara zuwa min weekend. Sai dai ban mu komai na kayan abinci da isasshen kuɗi a hannuna, ko da wata buƙatar za ta taso. Sannan ya sayi mota, duk da dai ba wata babba bace. A Sadiq ya mallaki ƴar ƙaramar mota hawa tun kafin ya samu wannan aikin na garin Abuja. Yanda abin ke damuna a raina, ya sa na kasa sukuni. Gashi na yi ƙarya ba halin na samu Ramatu ko Adda Fati mu tattauna. Amma tabbas jikina ya bani akwai wata matsalar. Kuma ina da kyakkyawan zato akan cewa ƴan uwan Sadiq ba san da ni a matsayin matarsa ba. Gusau, Asabar, 12:10 na rana. A gidan Alhaji Suleiman Shinkafi a tsakiyar falon Innani ne mata baje ana ta buɗe wasu kayan alfarma cikin wasu ratsatsun akwatuna. Masu kawo kayan auren Mubarak ne daga Kaduna, ƴan uwan Hajiya Murjanatu, sai wasu daga cikin dangin Alhaji Jibril daga Zaria. Ina gefe da katon gilashin ta sai faman washe baki take yi, ita da su Umma da Mama, sai ƴan uwan Mama da su ma suna wajen, sai kuma ƴan uwan Salima. Duka matan masu aure a garin suna wajen, ƴan nesa ne ba su riga sun zo ba, sun ce sai ana biki saura sati ɗaya za su fara sauka a garin. Yau ya riƙe saura sati 4 bikin Mubarak da Salima, shine suka kawo kayan aure akwatuna 6 da gana masu cike da kaya, sai san barka. An yi musu abinci jollof rice da chicken, sai lemuka na kwali da wanda Sarayya suka haɗa musu na kayan itatuwa. Sauran kayan su snacks kuma da za a ba su tafi da shi yana can gidan Sarayya. Sun haɗu da ita amaryan tare da Siyama da Sultana, sai Sajida da Saddiqa. Suka je suna kama musu. Sauran kuma suna gidan Abba da su aka tarbi masu kawo kayan auren. An gama buɗe kayan an saka albarka, gaba ɗaya sun ba da kuɗin ɗinki 100,000. Umma kuma ta maida musu da 50,000 na tukwicinsu. Nan suka rantse ba za su karɓa ba. Umma kuma ta ce sai sun karɓa. Su ma kuɗin yabawa ce suka ba su. Falon da na inna ne ya yi albarka sai hira ake da shewa. Su sa imana ta ɗaukar bidiyon kayan suna rangaɗa guda. Inna da yau ba masifa sai washe baki take yi. Allah ya kusa cika mata burinta. Saura na magajin gida da Sulsana. Shikenan bayan ta gama ganin 'ya'yansa sai ta mutu daga baya. Baki na shirin tafiya bayan sun ci abinci sun yi salloli sai suka fara haramar tafiya. Umma ta ja Sarayya gefe tana faɗin, wai na san Sultana ne. Shiru har yanzu ba su kawo ba, kar ya aikin banza na ga suna shirin tafiya ne. Sarayya ta ɗauko wayarta cikin aljihun doguwar rigar da ke jikinta na shadda. Tana faɗin bar na ƙara kiran su Umma. Daga haka ta fita daga falon inna ta koma can gefe tana kiran wayar Salima. Amma sai aka gaya mata tana amfani da wayar. Ƙaramin tsaki ta ja, a ranta ta san da angon Salima ke faman wayarta na kwazzaba. Sai ta mai da akalar kiranta wajen kiran Sajida. Kira ɗaya annabi ta ɗauka cikin magana a hankali Sarayya ta ce, Sajida, ya na ji shiru ne, za su tafi fa. Da sauri Sajida daga can ɓangaren ta ce, la, ga mu nan mun gama. Sadiqa ce kin san za ta tuka mu ta ci kayan fulawa ta barke da zawo, yanzu haka tana toilet. Sarayya ta ce, subhanallahi, ku ƙara so sai ta sha magani, ku yi sauri dan Allah. Ko kuma ku ba mu su siya mu kuɗin adaidaita su taho da kayan, su kawo mana dan Allah Sajida. Sai ta amsa mata da to shikenan, sannan suka katse wayar. Tana jiwa suka haɗa ido da Sa'ima, da sauri ta ce, sun ce fa kada su yi yamma, ga hanya ba kyau. Sarayya ta ce, wai Sadiqa ce ke gudawa, amma na ce su ba mu su siya masa saƙon su hawa a daidaita. Sa'ima ta ce, asha, Allah ya sauke. Tare suka koma cikin falon Innani suka ƙara ba mu bakin haƙuri da su ɗan ƙara jira kaɗan dan Allah. Innani ta taɓe baki kafin ta ce, wai kuna ta su jira su jira, to su jira uban me tunda sun kawo kaya an karɓa kuma tsakani da Allah gashi sun ci sun sha. Ai sai kuma ku bar su yi haramar tafiya in ba so kuke su kwana a nan ba. Umma ce ta saurin cewa ai yanzu za su tafi Innani. Harara Umma ta samu kafin a taɓe mata baki.
Allah ya taƙaita abin bata ƙara magana ba. Sai dai ta fara rage fara'a, tana taya matsaya matsan fuska kamar ta ga gashi. Kafin su siya masu ƙaraso, Sarayya ta kira ya fi so biyar, sai can suka ƙaraso ita da Sultana. Dauke da bokitai duk an yi rafin ɗinsa da farin salatif. ‘Yan mata biyu ne suna kuma sanye da kaya iri ɗaya. Dogo ita ce Sultana, tana sanye da atamfa mai ruwan green. Shi ya saka mayafinsu makalarsa kenan. Ita kuma Siyama ba ta da tsawo, amma kuma ta fi Sultana jiki. Da sallama suka shigo falon Innani, sai kallo ya koma kansu. Har ƙasa suka gaida baƙi, su kuma suka amsa baki har kunne. Su a tunaninsu ɗaya daga cikinsu ce surukar tasu. Sarai da Sa'ima suka karɓi botikan da suka zo da shi. Suka tura gaban baƙin suna faɗin nasu ne. Ba da musu ce ba za su tafi da shi ba, tunda sun ce domin sa aka yi, sai suka fara godiya. Sultan ce ta fara miƙewa za ta fita, saboda kallon da ake yi mata sai ta tsargu. Ita kuma Siyama har hankalinta ya tafi kan ganin kayan da akwatin da suka fara ɗaukar idanuwanta. Sultan na miƙewa, ƙanwar Hajiya Murjana ta kalli Umma cikin dariya tana faɗin, "Masha Allah." Na ce, "Hajiya, wancan ce surukar tamu ko?" Ta faɗa lokaci ɗaya tana nuna Sultana da ke tsaye suna magana da Sarayya. Kamar ina daman ta sani, ta kasa kunne, dama tana gefen su cikin zabura ta ce, "Wace, wai Sultana?" Ta wani taɓe baki kafin ta ce, "Ahir ba ita bace surukar taku, wannan da yake gani jika ta ce, ita ma bikinta saura watanni kaɗan. Ita za ta auri babban jika na magajin wannan gidan. Shi ma domin kin san magajin gida da kafiya ne, ya ki bari a haɗa sha'anin. Ai da tare za a yi. Ita surukar taku da yake magana za ku ganta. Wata bigaggiya haka da iya yi da feleke, wata doguwa haka dai. To ita ce Salimar, ai bata shigo ba ne ko? Ke Siyama, ina kuka baro ƴar uwar taku ne?" Ta faɗa tana ɗaga murya. Umma dai sai ta bige da murmushi. Matar bata damu ba, ta yi fatan alheri. Umma ta amsa da amin tana faɗin, "Bayan an yi na Salima da watanni 2 za a yi nasu. Sadiq ɗin yaro na ne, ita kuma Sultana ‘yar ƙanwar mai gidan ce. Tun tana ƙarama ta rasa mahaifiyarta, sai na karɓo ta na riƙe ta a wajena." Cikin jin daɗi matar ta ce, "Da kyau, tuwo na maina, Allah ya nuna mana, Allah ya sanya alheri." Duk inda suka so suka Salima ba su samu ganin ta ba, saboda sun ce yamma suke gudu ga nisa. Ita kuma tana gidan Sarayya suna tare da Sajida. Sai bayan tafiyar suka dawo gidan. Sadiqa duk ta zurma saboda gudawa, sai da ta sha magani. In ba suka baje ana ta ƙara ganin kaya, ana yabawa da ƙoƙarin Mubarak, da cewa gashi ya gama gidansa, sannan kuma ga kayan aure na gani na faɗa. Salima na gefe tana ta latsa wayarta, sai ya mana ta mata kwakwazon ta zo ta ga kayan aurenta. Cikin ya matsa fuska ta ce, "Ke je ki ta gani, ni na san komai da ke ciki tuntuni." Sai falon na ina ne ya ɗau ihu da shewa. Sai ta ji kunya, da ta ga sun haɗa ido da Umma sai ta tashi da gudu ta fice. Mama ta bi ta da cewa, "Salima kenan an gama, ni karatu zan yi." Dariya suka ƙara saka mata. Sai ma ko sai faman tura musu shaida take cikin family group ɗinsu na SS Shinkafis. Ina na gefe ta gaji da iface-ifacen da suke mata a falo, ta fara masifa tana faɗin, "Wai me haka? Kun zo kun cika min ihu a falo na. Ku kwashi kayan ku dan Allah ku fice min a ɗaki, zan kwanta ne na huta." Umma ce ta fara bata haƙuri, ta kuma umarce su sare da su kwashe akwatunan zuwa ɓangaren mama. Ina jin haka sai ta sauya magana, ta ce a kai cikin ɗakin ta sai Suleimani ya dawo ya gani. Wurin fitin ta ya saka aka yi mata abin da take so. Hatta yan ƴaƴansu sai da ina ta tarkata su, ta ce za ta kwanta ne. Ba ɗan jikan da zai takura mata ita da gidan ɗanta. Sai taro ya koma falon Umma, har da mama da sauran ƴan uwanta ana ta fira da shewa. Already dama abinci da yawa aka yi, shi ya saka sai ya zama ba su da yunwa. Shirye-shiryen biki kusan duk an kammala. Hatta kayan ɗakin Salima an gama siyan komai. Ba ma ita ba har Sultana abu kaɗan ne ya rage yanzu haka. Dama Hausawa sun ce duk abin da aka sanya ma lokaci sai ya zo. Gashi auren Salima da Mubarak ya zo. Kuma cikin ikon Allah ya gama gininsa na kusa da gidan iyayensa. Sannan kuma ya ce Salima za ta ci gaba da karatunta tunda burinta ne. Kuma saboda aurensa ta ɓata shekara ɗaya a gida zaune bayan sun gama jarabawa SSCE. A yayin da yanzu Sultana na first semester ne na SS3, ita da Siyama da yanzu suka ƙara zama manyan 'yan mata, waɗanda maƙerin budurci tuni ya gama ƙere su gaba ɗaya. Da bikin Salima ya taso, Umma da sauran yayan Sadiq sun zo haɗa auren nan lokaci ɗaya. Amma ya ce dama shi tun farko bai ce za a yi bikin sa rana ɗaya da na Salima ba. Tun da shi magajin gida ne sai aka yi masa abin da yake so. Da kuma dalilin da yanzu yana kula da Sultanan sosai yasa ba wanda ya taɓa wani tunani. Suna waya sosai inda zai zo daga Zaria yana siyo mata tsaraba na kayan kwalliyar mata. Kuma ya ce in dai tana buƙatar wani abu ta gaya masa zai yi mata. Kashe mata kuɗi yake yi, da na Abba da Umma sun daina mata wasu wahalhalu. Tuni Sadiq ya cike wannan ɓangaren. Shi kuma abin da ba sani ba, ya yi mata adalci ne, kuma yana yin haka ne saboda kar ya ba da ƙofar da za a fara zargin ɓoyayyar rayuwarsa. Sauran 'yan uwansa kuma sun masa uzuri da cewa ya fara aiki a Abuja. A bari ta cewa zai samu nutsuwa.
Sannan ya fahimci inda yake aikin kafin a yi auren nasu. Abuja, El Rufai and Partners, 24 Aminu Road, Kano Crescent, Abuja, Nigeria. Monday. Zaune yake a ofis, sabon ofis ɗinsa, tun da yau Litinin aiki gare sa kaca-kaca. Hankalinsa ya kasa kashi biyu ne. Ɗaya na kan na'urar da ke gabansa, ɗaya kuma na kan wata takarda da ke gabansa. Sai yake da suit baki da fari, ya sassauta necktie ɗinsa saboda ya samu sauƙin ayyuka. Yana aiki yana sakin murmushi shi kaɗai, yana tana wayarsa da siya yau da safe. Shagwaɓa take masa, ko ya ce kukan banza, saboda ya saka mata rai zai zo mata weekend, sai bai samu zuwa ba. Saboda akwai wasu ayyukan da ya tsaya yi. Ya san kuma in ya je Zaria ba zai taɓa yin aikin nan ba, inda yana ganin Hasiya. Kuma a yanda bai jima da fara aiki ba, ba zai yi wasa ba, ballantana aka kamar ya fara wasa da aikinsa. Kamar Zaria, gidan haya ne ma a nan kusa da inda kamfanin nasu yake zaune. Tunda aikin ya zo masa ne bagatatan. Ya jima da tura CV ɗinsa, bai kuma taɓa saka ransa ba. Shi mutum ne mai amfani da duk abin da yake hannunsa. Ya yi mamaki sanda ya ga saƙon email ɗinsu suna neman sa, kuma har ya zo Abuja interview bai gama sakankan cewa da zai samu aikin nan ba. Sai gashi kafin ya dawo ma sun bashi accepted letter. Kamar kuma sun san ya siyi mota da kuɗin da ya tara. Da ya gama Abba sai ya cika masa ya siyi Peugeot ƙirar 406 da ita ya zo Abuja. Sannan a can Zaria da ita ya fara zirga-zirga zuwa wajen aiki da shiga makaranta. Duk da yanzu project yake yi ma ya kusa gamawa. A shekara ɗaya da rabin nan ya yi ta ƙoƙarin ɓoye sirrin aurensa da Hasiya, ya kuma tare duk wani hanya da wani zai fahimci wani abu, ciki har da ‘yan uwansa da Tahir shi kanshi. Yana cikin wannan tunanin yana aiki, wayar Big Sis ta katse shi. Dole ya ajiye komai ya ɗauki wayar ta suka gaisa. Magana kayan auren Sultana ta yi masa. Abba ya ba da miliyan 2 a haɗa mata kayan aure. Bai yi mamaki ba sanin dama auren Sultana na gata ne a wajensa. Auren Hasiya ne ya yi shi da guminsa. Kamar ya ce ta siyi komai guda biyu, sai kuma ya fasa sanin abin da zai jawo sanadin sabutar bakinsa. Cewa kawai su yi magana da Sultana. Sai Surai ta ce shi ma Abba ya ce a yi masa akwatinsa. Dariya kawai yana ƙara jin ƙaunar Abba a ransa. Shi ya saka bai yadda ya kwanta saboda mahaifin shi na da kuɗi ba. Abin da ya sani shine Abba ya tara musu kuɗi, shi ma zai tara ma 'ya'yansa. Saboda yau in Abba ya faɗi ya mutu, ba shi kaɗai zai gaji wannan dukiyar ba, yana da sauran 'yan uwan da su ma suna da haƙƙi akan Abba. Da kira aminta da karɓar gidan da Abba ya bashi halak malak a miliyan kwatas da ke garin Gusai. A nan za a saka Sultana kafin ya samu inda zai ajiye ta a nan garin Abuja. Amma a cikin ransa a Zariya yake da niyyar barin Hasiya saboda wasu dalilansa. Ita ma yana so ya haɗa mata lefe duk da ya siya mata wasu kayan. Amma zai bari sai bayan aurensa da Sultana tukunna, sai ya haɗa mata da jarin da za ta fara sana'a da shi. Sanar rayuwarsa da yake yi da ita ta sirri duk ta fara isarsa, sai dai ba shi da mafita ne. Hasiya ta zama wani ɓangare na rayuwarsa da har abada ba zai iya rabuwa da ita ba. Shi ya saka duk mafitar da ya hango sai ya ga gwara ya ci gaba da yin rayuwa guda biyu a lokaci ɗaya domin tsira da abin da yake so da muradi. Tun da yanzu ya fahimci ba wai maganar tausayi ba. Yana son Siya irin ƙauna mai zafin da zai iya aikata komai domin ya ga tana kusa da shi har gaban abada. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Ku kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 40. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp, Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.